ومجد على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna miƙa godiya ta musamman zuwa ga masoya na Musulunci wa kasatan Tijjanawa bisa wannan halarta da muka yi na maulidi na Tota. Da a ce na iya Zarma, Zabarmanci, da sai in ce zan yi taliki da wannan yare, to amma da ban iya ba sai in ce muku tali kursi no, ko kuma in ce muku samai, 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 insha Allah. To alhamdulillah, lalle abin da nake so in ɗan faɗa kafin addu'a, don ba zan ce wani abu ba, amma alhamdulillah, lalle mu gode ma Allah da Allah ya sa muna da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin da ake yin nan na maganan maulidai, maganan ibadu, maganan komai da ake yi, akwai muhallu shahid da ake son kowane musulmi ya samu, shine sa'adatul katamiyya, wato mutum ya samu ƙarshensa ya yi kyau. Sannan wannan soyayya da muke nuna wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zamo mana dole mu duba irin salon da Allah ya ba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ya tsarkake Annabi, ya girmama Annabi, sannan ya ba shi duniya da lahira gaba ɗaya. Amma duk da haka Allah ya gaya masa cewa, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Lalle ya manzon Allah, kana kan wasu halaye masu girma. Allah ya gaya mana mu kuma bayi, ya ce mana, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera." Hakika abun koyi mai kyau ya tabbata gare mu dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan mu ambaci Allah da yawa. To a nan abin da nake so in ce mana shine, wato Annabi shine original, mu kuma mu ne photocopy. Ma'ana takarda wanda ya rubuta ta, in an rubuta ana son su zama biyu ko uku, akan je a yi photocopy ne. To mu photocopy ne, Allah ya ce mu yi copy da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muhimmi shine wajen maulidan nan da muke yi, ya zama dole mu dinga ɗaukar lesson, wato darasi, wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jin yadda Annabi yake a zukatanmu. Annabi yana gaya mana lokacin da ya zo ya dasa mu akan wasu ƙa'idoji. Ƙa'ida ta farko da Annabi ya dasa mu gaba ɗaya shine riƙon amana da gaskiya. Wannan abu guda biyu ya sa Sayyidina Ali bayan musulunta ya ce ya riƙe amana, dukkan wani abu wanda ya zamo na amanan mutanen Makka, lallai ya riƙe su. Sai Annabi ya ce mana, "Addul amanata ila man itamanaka wa la takun man khanaka." Duk wanda ya baka amana, to ka tabbatar ka mayar da shi kamar yadda ya baka. To in kana zuwa wajen maulidi, wajibi ne ka ɗabbaka irin wannan halaye. Sannan muna da iyalai. Annabi ya gaya mana cewa, "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Lallai wanda ya fi ku girma a wajen Allah ko wanda ya fi ku alkhairi shine wanda ya fi ku wato kyautata wa iyalansa. Annabi ya ce, "Ni ne na fi ku kyautatawa a wajen iyalai." To irin wannan ana so kai ma in ka je cikin gidanka, matanka, yaranka, maƙwabtanka, yaya Annabi ya rayu, yaya Annabi yake gudanar da nashi? Shin kai kana yin haka? Ko kuma kana zuwa wajen maulidi, in ka koma ka ce ni ɗan maulidi ne, amma kuma matarka ba ka kyautata mata, yaranka ba ka musu kyautatawa?
Maƙwabtanka ba ka musu abin da ya kamata, to ka sani in ka yi wannan maulidin ka bai yi amfani ba. Saboda haka Annabi ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Saboda idan ya ga matarsa Sayyida Aisha, yakan mata wasa. Sayyida Khadija sun yi shekara wajen 25, amma kuma bai auri wata ba saboda kyautatawa da take wa manzo Allah. Aka ce idan ya ga ƙawar Sayyida Khadija yakan girmama ta. Amma wani zaka samu yana da iyalai a gidan shi, amma in ya ga matarsa ta yi baƙi ma sai ya zama kamar hadiri, baya dariya, baya murmushi, baya nuna alama ta wato rama ta irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya shafi yara ƙanana su ma haka, Annabi yana ganin ƙananan yara za ga yana ce musu assalamu alaikum, assalamu alaikum. Idan Hassan wal Hussein suka zo, manzo Allah yakan ɗauke su akan kafaɗu. Aka ce har Annabi wata ran ana sallah ya ga wa'annan yara suna zuwa, yana sauri zai yi sallama, sai suka zo, Annabi ya ɗauke su akan kafaɗunsa, ya ce laqad sadaqa Allahu alqa'il innama amwalukum wa auladukum fitna. Kaga wannan Annabi yana gwada mana ihtimami da ƙananan yara wajen kulawa da su da wajen girmama su. Haka masu hidima, wani yana da shago, wani yana da ofis, wani yana da wajen aiki. Yaya Annabi ya yi da hadimansa? Akwai Anas bin Malik yana ce mana qadimtu nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sinin walam ma qala li uffin lima fa'alta kaza wa halla fa'alta kaza. Yace na yi wa Annabi hidima na tsawon shekara 10, Annabi bai taɓa ce min me yasa kai abu kaza ko kai me yasa kake kaza kaza. Shekara 10. To za ga mutum yana da yara ko a ofis ko a wani wuri, za ka ga yana musguna musu. To irin wannan shine natijan maulidi samara. Mu dinga koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu kyautata musu suna da iyalai, mu kyautata musu suna da nauyi a kansu. Irin wannan shine abin da ake so mutum ya zama yana da wato kyakkyawan hali. Sannan wajen ɓangaren rahamaniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce wallahi inni ya Rasulallah la'ata'akkaru an salati subhi, an salatin gada. Ya manzo Allah, abin da yasa kake gani ba na fita sallan safe, wallahi li ajali fulani mimma yatilu bina fiha. Wani ne, saboda wani da yake mana sallah yana tsawaitawa a cikin sallah, shi yasa ni ba zan iya zuwa in bi shi sallah ba. Aka ce wallahi fa gadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya fishin da ba a taba ganin Annabi ya fishi irin wannan ba. Yace nafiru, a ya ce fa inna minkum munaffirun, lalle a cikin ku akwai masu koran mutane daga masallaci. Ayyuhan nas, ya ku mutane, duk wanda zai yi sallah wa mutane falyukaffif, fa inna fikumul minkumul kabira wad-da'ifa wa haja. A cikin ku akwai babba dottijo wanda ba zai iya bin sahu ba. A cikin ku akwai wato mara lafiya wanda zaka samu yana da cuta, yana bin sallah yana shan wahala. A cikin ku akwai wanda yake da buƙata, yana ana sallah yana tuna shagon sakar wani barawo ya je ɗauke mishi wani abu. Sai Annabi ya ce to ku sassauta a cikin sallolinku. Kaga wannan rahmaniya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka muna gaya mana mu masu maulidi, lalle mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka halayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukanmu. Kafin in ba da abu magana ko in gama da addu'a, an yi addu'a, akwai bayanin da Sayyidi Abul Fatih As-Sani yayi akan abin da ya shafi Salatul Fatih. A Salatul Fatihin nan ya kamata kamar ɓangaren Izala su gane wani abu. Hatta malaman Izala, in ka duba bayanin da Albani yake yi akan salati, ya ce shi salati ba tauƙifi ba ne. Ma'anar tauƙif, shi ba salati da Annabi ya yi shi ɗaya shi ne salatin manzon Allah.
Ya ce ƙofa a buɗe take ko gobe, in dai za ka yi salati ya dace da muradu, wato da sifofin manzo Allah, daidai ne ka yi salati. Don haka mutum ya zo yana ɗaga hankalin shi akan Salatul Fatihi, to bai san me yake yi ba. Sannan duk darajar da ake yi na magana Salatul Fatihi, Salatul Fatihi, Salatul Fatihi, abu ɗaya ne. Domin kafin Salatul Fatihi akwai salatoti, ana cewa Allahumma salli ala Muhammad adadin ramli, adadin jibali, adadin kaza, adadin kaza, adadin kaza. Shi kuma Salatul Fatihi da ya zo sai ya ce haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Shikenan wasu ce Allah kai salati wa manzon Allah adadin duwatsun duniya, adadin rairayin duniya, adadin gidajen duniya. Shi kuma Salatul Fati da ya zo ya ce Allah kai salati wa manzon Allah gwargwadon girman Annabi Muhammadu a wajenka. Wa ya san girman Annabi a wajen Allah? To saboda haka maganar salati da sun haƙura, dukkan kuma malaman Wahabiya ba sa ma yin salatin manzon Allah da ya dace da suke faɗan a wajen muƙaddaman da suke yi a wajen karatu. Kowa ya lura da karatunsu, salatoci na daban suke kawo wasu. Saboda haka wannan magana Salatul Fatihi yana nan kuma yana da hujjojinsa kala-kala kamar yadda sai Jabal Fatih ya kawo. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya ba mu lada. Dukkan mutane da suka halarta wannan wuri, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Mu kuma da muka zo wannan wuri, Allah sa mu koma Najeriya lafiya. Sannan dukkan mai buƙata ya sanya niyya, Allah ya biya mishi bukatun shi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dattijan da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Dukkan musulmi duk inda yake, wanda bai da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Wanda suka tara wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkan wanda suke mana hidimomi da suke yi wa addinin hidima, Allah ya biya su albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bijahi Allahumma salli wa sallim wa majid ala abdika wa nabiyyika Muhammadin al-Fatih.